A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, karatunmu a yau akan wato hadisi da kuma fiqhu. To kamar yadda muka faɗa, muka ce insha Allah tabaraka wa ta'ala hadisin mu za mu fara yi da fiqhun nan, za mu dinga yin sa bisa tsarin muna son mu dinga ɗan ɗiba da yawa, kun gane ko? Mu dinga ɗan ɗiba da yawa saboda insha Allah kamar yadda muka yi wancan littafin Al'arba'un Nawawiyya muka sauke shi, to wannan Bulugul Maram shi ma haka za mu dinga yin shi. Sannan ɓangaren fiqhu kuma mun ce za mu ɗauki matani na Akhdari, littafin Akhdari, insha Allah za mu bi shi yanda kuma za a yi shi kowa yanda zai gane da fassara insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma before nan, yana da kyau masu bin mu, kamar yadda nake faɗa, su yi haƙuri, masu sauraron mu da bin mu, ku yi haƙuri insha Allah tabaraka wa ta'ala, ku dinga bin mu a saurin da muke yi din. In dai an yi ba abin da zaka gagara ganewa, tunda ana yin bayani daidai gwargwado yanda za a fahimta. Littafin da za mu yi amfani da shi a ɓangaren hadisi shine wannan Bulugul Maram. Bulugul Maram wanda babban malamin hadisi a Alhafiz Al'allama Ibn Hajarin Al-Asqalani, Amirul Mu'minina fil Hadis, radiyallahu anhu wa qaddasa Allah sirrahu karim, mai littafin Fathul Bari, shi yayi wannan littafin na Bulugul Maram wanda yake min jami'a Dillatil Ahkam. Insha Allah za ku ga yadda ya biyo da tsarin littafin. To amma littafin nashi ya ce Adillatul Ahkam ne, amma alhadithiyya. Kamar malaman usulul fiqhi kun sani muna da abin da ake kiran shi al'adilla, ma'ana dalili. Duk abin da Allah zai wani hukunce hukunce, to Allah ya kawo musu dalilai. Dalilan nan in ma su zamanto al'adilla alqur'aniyya, in ma su zamanto al'adilla alhadithiyya. To shi wannan hukunce hukunce ne na ibadu, amma adillansu da zai baka ta wani ɓangare ya kalla, qur'aniya ko hadithiyya? Hadithiyya. Shine abin da Ibnu Hajar ya anan. To a gurguje mu shiga muqaddimar mu gani. Waɗanda suke da littafin a online za su iya bin mu kai tsaye, sai ku karanta ku ga ya shimfiɗa wata ƙa'ida a muƙaddimar wanda yake in ka bi wannan ƙa'idan za ka dinga ganin yadda zai dinga maka takharijin hadisan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatul muallif. Ibnu Hajar ya ce: alhamdulillahi ala ni'amihi zahira wal batina. Godiya ta tabbata wa Ubangiji ala ni'amihi, bisa ni'imominsa, az-zahira, waɗanda suke fili, wal batina, da waɗanda suke ɓoye, qadiman, waɗanda suke da ɗaɗɗu, wa hadisan, da waɗanda suke sababbi. Allah tabaraka wa ta'ala yana da ni'imomi da ɗaɗɗu, yana da ni'imomi sababbi, kullun cikin ni'imomin Allah muke. Wassalatu wassalamu ala nabiyihi wa rasulihi, salatin Allah da amincinsa su sabbata ala nabiyihi, wa annabinsa, wa rasulihi, da manzansa, Muhammadin wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa alihi wa sahbihi, salatin nan ya game da iyalan manzo Allah da sahabbansa, alladhina saru fi nusrati dinihi sayran hasisan, wanda suka yi tafiya cikin ɗaukaka addinin Allah, tafiya cikin sauri, wa ala atba'ihim, da waɗanda suka bi gwadaban sahabbai da alul baiti, alladhina warisu ilmahum, waɗanda suka gaji ilminsu, su ne wa al'ulama warasatul anbiya'i, malamai magada annabawa. Akrim bihim warithan wa maurusan, ka ji mamakin girman wato warisan, wato masu gadan ilimin sahabbai da annabawa, malamai kenan, wa maurusan, da girman ilimin da suka gada. Amma badu, bayan haka, to ga muqaddimarsa, yace: fa hadha mukhtasarun yashtamilu ala usulil adillati alhadisiyya lil ahkam shar'iyya. Fa hadha, wannan, mukhtasarun, wani ɗan takaitaccen samari ne da zan baka, inji Ibnu Hajar, yashtamilu, da ya ƙunshi, ala usulil adillatil hadisiyya, a bisa asali na al'adilla, dalilai, amma ba daga Qur'ani ba, al-ahadithiyya, na hadisin manzon Allah. Dalilan nan lil ahkami shar'iyya, a game da hukunce-hukunce na shari'a. Harartuhu tahriran balighan, Ibn Hajar ya ce na tace shi, na tsaftace shi, na kai matuƙa gurin tsaftace shi, liyasira man yahfazahu baina aqranihi nabighan, domin ya zamanto duk wanda ya iya wannan littafin na Bulugul Maram ya zamanto abin nunawa a tsakanin sa'anninsa, ya zamanto nabighan, ƙwararre da sanin hukunce-hukuncen shari'a daga hadisan manzon Allah. Wa yasta'inu bihi ɗalibu sallallahu alaihi wasallam, wa yasta'inu bihi ɗalibul mubtadi', ya zamana kuma ɗalibi wanda yake Titiɓiri mafarin karatu a cikin hadisi, a mafarin karatu a sanin ilimin shari'a, zai yi amfani da wannan littafin kuma littafin ya taimake shi. Sannan kuma wala yastaghni anhu raghibul muntahi, sannan kuma wanda ake ganin ya kai kwaloluwa a mazaunin malinta ba zai ce ya wadata da wannan littafi na Bulugul Maram din ba. Zai amfani ɗalibi farau, sannan zai amfani malami ƙarshe. Haka littafin yake. Sai ya ce wa qad bayyantu, ya ce na bayyana uquba ko uqaiba kulle hadisin, a ƙarshen kowane hadisi. Na'am, e duk ɗaya ne a naka aqiba, a wani littafi uqaiba, duk ɗaya. An gane? Na bayyana a ƙarshen kowane hadisi man akhrajahu, wanda ya fitar da hadisin, min al-a'immati, daga cikin malaman hadisi, li iradati nasihal umma, saboda yi wa nasiha al'umma nasiha. Fal muradu, to ga ka'idar da zai bayar wanda in ka bi zaka gane me Ibnu Hajar yake nufi. Fal muradu bis sab'ati, in ka ji ya kawo maka hadisi sai ya ce akhrajahu saba'a, bakwai sun fitar da shi, ya ce to in ka ji na ce bakwai, ba yana tsaya na ce maka da wane da wane da wane ba. In ka ji na ambaci bakwai, suwa nake nufi da bakwai? Ahmad wal Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa Tirmazi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Yace waɗannan mutane bakwai din, in ka ji na ce as-saba'a, ina nufin waɗannan, ba sai na lissafo maka sunan su ba kenan. Kaga yanzu duk lokacin da ka karanta hadisi cikin Bulugul Maram ka ji ya ce saba'a, wa yake nufi? Waɗannan mutane guda bakwai din. Wa bisittati, in kuma ka ji na ce maka shida, abinda nake nufi da shidan nan, man ada Ahmad, badda al-Imamu Ahmad, ina nufin badda al-Imam Ahmad radiyallahu anhu. Ma'ana in ka ji na ce shida sun fitar, to sai ka cire al-Imamu Ahmad, sai ka kawo daga Bukhari zuwa kan sauran. Muna tare? Wa bil khamsati, in ka ji na ce mutum biyar sun fitar da hadisin nan, to man adal Bukhari wa Musliman, badda al-Imam al-Bukhariya, badda al-Imam Muslim. An gane? Ma'ana sai ka ɗauko daga al'imamu Ahmad, sai ka tsallake Bukhari da Muslim, sai ka haɗa da Abu Dawud da Turmuzi da Nasa'i da Ibnu Majah. Muna tare? Sai ce wa kada aqulu, zai iya yiwa ma in ce maka al-arba'a wa Ahmad, huɗu ne daga cikin malaman hadisi suka fitar da wannan hadisin, wa Ahmad, da Ahmad. In ya ce al-arba'a yana nufin wa kenan? Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah, huɗu ba? Wa Ahmad, sai ka ɗauko al-Imamu Ahmad, sai ka cire Bukhari da Muslim. Kun fahimta? Wa bil arba'ati, in ka ji na ce arba'a kawai su suka fitar, to man adas salasatul uwal, sai ka cire ukun farko. Su waye ukun farko? Ahmad, Bukhari, Muslim, sai ka cire su, ma'ana hudun kawai yake nufi. Wa bis salasati man adahum, in kuma ka ji na ce salasa, mutum uku ne suka fitar, to man adahum ai badda waɗannan mutane huɗu din, ma'ana badda Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibnu Majah, ina nufin wanda suka fitar Ahmad da Bukhari da Muslim. Fahimtum? Yace wa'adal akhir, yawa sai ya ce wa'adal akhir, badda kuma na ƙarshe. Wa bis salasati, afwan, in ka ji na ce uku, man adahum, badda waɗancan wato hudun da na faɗa ɗin nan, wa'adal akhir, badda Bukhari nake nufi, badda Muslim, badda Ahmad, sannan wa'adal akhir, badda kuma na ƙarshe. Waye na ƙarshe? Ibnu Majah. Ka fahimta? Ma'ana sai ka ce Abu Dawud da Tirmizi, Nasa'i kenan, so uku. Sai ka ɗauko can kuma Ahmad, Bukhari, Muslim, sai ka tsallake uku, sai ka tafi kan Ibnu Majah. Ana fahimta? To wannan shine. Wabil muttafaqi alaihi, ya ce in ka ji na ce hadisi muttafaqun alaihi kuma shine yana nufin me? Al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim. Yace wa qad la azkuru ma'ahuma ghayrahuma, zai iya yiwa ba zan ambaci kowa tare da Bukhari da Muslim ba. An gane? Wa ma ada zalika fa huwa mubayyin, duk kuma wanda ba wannan bayanin da na yi maka ba, duk malaman da ban sako su a cikin wannan zirin ba, to fa huwa mubayyan, na bayyana maka sunan su karara. In dai na kawo hadisin su, sai na bayyana maka sunan su, kamar yadda za mu ga misali. Wasan baituhu, na ambaci wannan littafin Bulughal Maram min Adillatil Ahkam. An gane? Wallaha as'alu, taqdimi da ta'khiri ko min babil hasri. Wallaha as'alu, Allah shi kadai nake roƙo, Allah ya ja'ala ma alimna alaina wa balan, kar ya mai da abin da muka sani ya zamanto hujja da masifa a kanmu. Wa ayyarzuqana al'amala bima yurjihi, Allah ya azurta mu yin aiki da abin da zai yardar da shi subhanahu wa ta'ala. To mu tafi babi na farko cikin ga hadisan da ya kawo, Kitabu Taharati. Abin da ya sa dama hikiman mu na sa Bulugul Maram, saboda za mu zo mu karanta littafin fiqhu Akhdari, to za ku dinga ganin yadda ake samun tatabuk.
Shi malam mai Akhdari in yana kawo maka, zai dinga kawo maka hukunce hukunce ne kawai, yi kaza, kar ka yi kaza, kaza farilla ne, kaza sunna ne, kaza mustahabi ne, kaza. To shi kuma a nan in kana son ka ga dalilan Akhdari, sai ka dinga leƙa littattafan hadisi, zaka gano ba da kaya ciro ba, ashe daga maganganun manzon Allah suka ciro. An gane? Za ga wani ya ce maka ba ruwana da Akhdari, ni hadisi kawai, ba ruwana da risala, ba ruwana da Izziya. Yayi kuskure, kowa ya faɗa haka. An gane? Saboda me? Gaba ɗaya wannan abubuwan maganganun manzo Allah ne suka tace, suka baka, suka ce gashi. An gane? Kamar mutum ne wanda yake sai ya zo ya ce maka daga me aka haɗa paracetamol? Sai ka ce an haɗa paracetamol ne daga jikin bishiyoyi. Sai ya ce maka to ni ba ruwana da paracetamol ɗin, jikin bishiyar zan tafi. In ya je ya kaftar bishiyar, za ta mai magani in ya ci? Ba za ta yi mai magani ba. An gane? To su waɗannan littattafan fiƙihu, su Akhdari, su Ashmawi, Risala, Izziya, Askari, Mukhtasar, waɗannan su kaman paracetamol ne da aka tato su daga maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kaga ka tafi kan bishiyar da aka haɗa paracetamol ɗin nan, sai dai in kana da experience ɗin yanda ake haɗa paracetamol ɗin, sai ka je ka haɗo naka. Ma'ana sai ka zama mujtahidi malami, sannan zaka dumfari littattafan hadisai kai tsaye. Amma in ba haka ba, sai ka fara yi da littattafan fiqh, su za su ganar da kai. Wadih? To kitabu tahara a gurguje. Babul miyahi, jam'i na ruwa, almiyahu jam'i na alma'u, ruwaiwai. Ya ake cewa ruwaiwai ne ko ruwaye?
Ruwaye.
Ruwaye a Bauchi. A akwai masu cewa ruwaiwai ko kamar yan uwan yan Katsina ne ko a ba ruwayoyi ba. Ina mutanen mu yan Katsina, me ake cewa, me jam'in ruwa? Ina mutanen Kano, su suke cewa su da Hausawan asali.
Kawai dai su ma ruwa.
Ina mutanen Sokoto, ruwaye? To ma dai gani insha Allah. Hadisin farko, an Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, an karbo hadisin nan daga Abi Huraira, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fil bahari, akan ruwan kogi. Annabi zai yi magana akan ruwan teku. Me ya matsayin ruwan teku a musulunci? Manzo Allah ya ce huwa dahuru ma'uhu, ruwa ne mai tsarkakewa, mai tsarki kuma mai tsarkakewa. Alhillu maitatuhu, sannan mushen cikin teku, duk mushen da ka gani a cikin teku wanda abin dan cikin ruwa ne, to halal ne, zaka iya ci. Akhrajahu al-arba'a, huɗu sun fitar. An gane? To sai ka koma wancan ka'idar, sai ka ga suwaye al-arba'a din. An gane? Sannan sai ce maka duk wanda ba su ba zai bayyana maka, sai ce maka wamnu Abi Shayba wal lafazu lahu, Ibnu Abi Shayba ma ya fitar da wannan lafazin, lafazin nashi ne. Wasu ahu Ibnu Khuzaima wa Tirmizi, Ibnu Khuzaima da Tirmizi sun inganta shi. Wa rawahu Malik wa Shafi'i wa Ahmad, al Imam Malik da Shafi'i da Ahmad duk sun fitar. Muna tare? To wannan hadisin, dalilin yin hadisin, akwai kabilan Mudlij, akwai wanda ake kiran shi Abdullah bin Mudlij, dan kabilan Mudlij, ya zo ya tambayi manzo Allah, ya ce manzo Allah, ya Rasulullahi, mukan shiga teku, idan mun shiga teku sai mu rasa ruwan shan mu, gashi mun ɗauko, in mun yi alola da shi za mu rasa ruwan sha, ruwan teku kuma ba zai shawo ba saboda gishiri ne da tsartsi, sannan in muka sha kuma ba mu da ruwan alola, annabi yaya za mu yi? Manzo Allah sai ya ce to ga halli. Manzo Allah sai ya ce huwa dahuru ma'uhu, shi kansa ruwan tekun mai tsarki ne, mai tsarkakewa, ma'ana ku sha ruwan da kuke ɗauke da shi sai ku yi alola da ruwan teku. Manzo Allah sai ya ƙara musu da abin da ba su tambaya ba ma, sai ya ce musu alhillu maitatuhu, mushen cikin teku ma haramun ne. Kifi in ka gan shi a cikin teku ya mutu, ba sai ka yanka ba, ɗauka ka ci.
Agwagwa ruwa fa?
An gane? In dai dan cikin ruwa ne, in dai dan cikin ruwa ne, abin da yake cikin ruwa ya zama mushe, manzo Allah ya halatta maka. In dai dan cikin ruwa ne. Amma misali kar ka zo ka ga wani misali, sai ka ga tinkiya, sai ka ga ta yi mushe a cikin teku, sai ka ce manzo Allah ya ce da abin da ya mushe a cikin teku halal ne. A'a, dama ai tinkiya ba a cikin ruwa ba ne.
Abin da ke da rayuwa.
Ana ma abin da yake rayuwa a cikin ruwa wanda ake ci shine kifi da irin dangoginsa, da dangogin kifi. Kifin ai kala kala ne, akwai irin su saratanul bahar da irin waɗannan abubuwan suna nan, waɗanda 'yan cikin ruwa ne wanda ba sa rayuwa akan tudu, ka gane? A alal bir. To wannan in ka zo ka ɗauke su duk zaka ci, ba wani matsala.
Wanda kuma yake rayuwa a waje kuma a cikin ruwa.
In kana cin kwaɗo sai ka ci. Na ga kama a garin Zamfara ne ko a wani gari a arewa, na ga akwai kasuwan kwaɗi, ai za ga an busar da su sosai, ana ci, akwai masu ci, akwai masu ci, ba laifi. An gane? To hadisi na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an Abi Sa'id al-Khudri Radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ma'a dahurun, ruwa dai mai tsarki ne, la yunajjisuhu shay'un, ba abin da yake sa ruwa ya zama najasa. An gane? Akhrajahu salasa wa sahahu Ahmad, ukun nan ne suka fitar da shi. An gane ko? Wa sahahu Ahmad, Ahmad kuma ya inganta. To meye ma'anan wannan hadisin? Wannan hadisin, dalilin wannan hadisin, sahabbai ne suka zo suka samu manzo Allah suka ce akwai wata rijiya wanda wannan rijiyar mata suna jefa hiyar ɗinsu, abubuwan da tsimman haila da suka cire sai su jefa a cikin rijiyan, datti sai a watsa a cikin rijiyan, mushe ma sai ka je ka gan shi a jefa shi a cikin rijiyan. Sai suka ce wa manzo Allah, ya za mu yi da wannan ruwan rijiyan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu innal ma a ruwan wannan rijiyan tahurun, mai tsarki ne, mai tsarkakewa, la yunajjisuhu shay'un, ba abin da zai sa shi ya zamanto najasa. Kun san me yasa dalili? Saboda ruwan rijiyan ana zuwa ana kwashewa. Kun gane? In an zuba wani abu ma an jima wasu za su zo su ɗiba, wasu za su zo su ɗiba, wasu za su zo su ɗiba. To yawan ɗiban da ake yi ya fitar da najasan da aka zuba. Da haka ruwan rijiya yanzu ka kaddara cewan rago ko saniya ko wani abu ya fada a cikin rijiya, sai a yi ƙoƙari a kwashe daidai abin da zai wanke ragon ko saniyan, a watsar da shi, shikenan a ci gaba da amfani.
Ko na ciki?
Ko sai ka cire shi, sai ka cire mana. La yunajjisuhu shay'un, ruwan ba zai yi kawai dan an jefa wani abu ka ce daga yau rijiyar ta tashi a aiki, la. An gane? Saboda musulunci yana da sauƙin al'amari.
Rijiyoyin da idan mutum ya faɗa ya mutu haka a ciki, in an ciro shi sai a rufe su, sai a rufe rijiyar, ba za a dinga amfani.
Kuskure ne, kuskure ne, ba daidai ba ne, sai dai in kyama. Kamar yanzu da, musamman da a zamanin da, lokacin zamanin sahabbai, rijiyoyi sun yi karanci, ruwa ya yi karanci. Amma yanzu a zamanin mu ma kalla ma ka dinga ganin rijiyoyin ko kamar cikin birane, yawanci famfo ake amfani da shi ko boreholes. An gane? Shi boreholes kuma ta ina abu ma zai fada. An gane? To amma za ka iya kai kanka wani tafiya za ta iya kama ka ka shiga wani yankin da suna da rijiyan, kuma za ka je ka ga rijiyan da sai mutum 10 kaza su suke jawo ruwa, wani abu ya fada. To hukuncin shari'a, wannan abin da ya fada din ku cire shi, ku yadda shi, ku yashe ruwan da kuke ganin zai iya wanke girman wannan abin, sai ku ci gaba da amfani da ruwan rijiya. An gane? Shine manzo Allah ya gaya musu wannan rijiyar da suka samu wannan abin a Madina. Hadisi na uku, an Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam innal ma'a la yunajjisuhu shay'un, ruwa ba abin da yake sa shi ya zama najasa illa ma ghalaba ala rihihi, sai abin da ya rinjayi kanshin ruwan. Wani abu ya fada a cikin ruwan, ga kanshin ruwa ka sani, he ka ji kana jin kanshin, misali magi ya zuba a ciki, sai ka ji kana jin kanshin magi. An gane ko? Ko wani abu turare ya zuba, ka ji kana jin kanshin turare, har kanshin turaren ya rinjayi kanshin ruwan. Wa tsamihi, ko kuma wani abu ya fada ya canza ɗanɗanon ruwan. Wa launihi, ko wani abu ya fada ya canza launin ruwan. Manzo Allah ya ce to ruwa ba zai zama najasa ba sai in an samu ɗayan abu ukun nan. Akhrajahu Ibnu Majah wa da afahu Abu Hatim. Ibnu Majah ne ya fitar da shi, Abu Hatim ya ce da ifi ne. Al-Imam al-Baihaqi sai ya ƙara ya ce al-ma'u dahurun, ruwa mai tsarki ne, illa in taghayyara rihuhu, sai in ƙanshin ruwan ya canza, wani abu ya canza ƙanshinsa, to ya tashi daga tsarkinsa. Au ɗamuhu, ko ɗanɗanansa, au launuhu, ko launinsa ya canza, amma shi ma da sharaɗi bi najasatin tadusu fihi, saboda wata najasa da ta faru a cikinsa. An gane ko? To idan ya zama na ruwa yana da yawa, sai wani abu ya zo kamar misali ya fada a cikinsa, sai ya canza ɗanɗanansa ko launinsa ko ƙanshinsa. Kuna bina da kyau? Sai ya zama na wannan ƙanshin ko launin ko ɗanɗanon ya rinjayi ruwan ta yadda ruwan ya yi yawa, to shikenan ruwan ya zama najasa. Amma in ruwan ne ya rinjayi wannan ɗanɗanon ko launin ko abin nan ɗin, sai a cire abin a wurgar a yi amfani da ruwan. Muna tare? To shine wannan. Sannan wa an Abdullahi bin Umara radiyallahu anhu, wannan hadisin daga Sayyidina Abdullahi bin Umara Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana al-ma'u qullataini, idan ruwa ya zamanto qullataini. To menene qullataini? Qullataini suka ce yana da ma'ana guda biyu. Ma'anan qullataini kaman abin da zaka iya ɗauka, ruwa yana cikin wani abu wanda zaka iya ɗauka ka sha. Yanzu misali kaman mu ce jog, ba kofi ba, Wanda yana da ɗan girma kaman jog da zaka iya ɗauka ka sha. Kaga wannan jog ɗin zaka iya kiran su ƙullataini. Wasu suka ce ƙullataini a'a, wani kaman tulu ko wani bokiti wanda mutum mai ƙarfi zai iya ɗagawa. To wannan fassara ita ce tafi inganci. Idan ruwa ya zamanto kaman cikin tulu, ko ka ce yanzu misali ya zamanto cikin bokiti wanda mutum mai ƙarfi zai iya ɗauka, to me hukuncin wannan ruwan? Lam ya hamilil khabatha, wannan ruwan baya ɗaukan najasa, sai in najasa ta fi ƙarfinsa har ta bayyana a cikinsa. An gane? Yanzu misali kawai sai ka ɗauko ruwa a bokiti, kana ɗauko ruwa a bokiti kawai ka zo shigewa ka ɗauko yaron ka, yaron ka sai ya ɗan yi fitsari tsir sai ya tsattu a ciki. Amma in ban da kai da kaga fitsarin ya tsattu a ciki, in mutane 1000 za su zo ba za su iya gane akwai fitsari a cikin ruwan ba. To wannan ruwan lafiyan salam. An gane? Shine lam yahmilil khabasa, baya ɗaukan najasa. Muna tare? Wa fi lafzin, a wani lafazi, lam yanjus, wannan ruwan ba zai zama najasa ba. Akhrajahu al-arba'a, malamai huɗu na hadisin nan ne suka fitar, wasu hawo Ibn Khuzaima wal Hakim wa Ibn Hibbana. Hadisi na gaba daga Abu Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaghtasilu ahadukum fil ma'i da'imi wa huwa junubun. Ga wani hani daga manzo Allah, la yaghtasil ahadukum, kaddayan ku ya yadda yayi wanka fil ma'i da'imi, a ruwan da yake tsaye a guri ɗaya, wa huwa junubun, alhali shi kana ɗauke da janaba sai ka shiga ruwan. Ka tafi ina waɗanda suke cikin ƙauyuka sun je sai suka ga ɗan wani rafi, da ka ga ɗan rafi yaka ko ɗan wani kududdufi, amma ruwan baya tafiya, alma'ud da'im, ruwan yana tsaye, kuma kana ɗauke da najasa a jikinka, janaba. Manzo Allah ya ce to kar ka ce zaka fada cikin wannan ruwan kai wanka, dalili saboda ruwan baya gudana. Muna tare? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Walil Bukhari al-imam wana akhrajahu Muslim, ko Muslim ya fitar. Walil Bukhari, al-imam al-Bukhari yana da cewa manzo Allah ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi, kad ɗayan ku ya yadda yayi fitsari a cikin ruwan da yake tsaye, allazi la yajri, ruwan da baya gudu. Bayan ka yi fitsari a ruwan da baya gudu kuma summa yaghtasilu fihi, sannan kuma sai ka yi wanka a cikin ruwan.
Subhanallah.
Manzo Allah ya hana. An gane ko? To a nan kaman ka ce wali Muslim minhu, haka al-Imam Muslim ma ya rawaito, wali Abi Dauda ko wala yaghtasil fihi min al-janaba, kar ɗayan ku yayi wankan janaba a cikin sa. To yanzu ya batun kaman masu swimming pools.
Swimming pool.
Eh, swimming pools wanda yake gida ana sawa, kaga ga swimming pool amma ruwansa in ba an buɗe mai hanya ba ai baya gudana, sai in an zuƙe shi sannan zai gudana, amma in ba zuƙe ba ruwan yana tsaye guri ɗaya. Ka gane ko? To hukuncin sai ya zamana in an buɗe hanya ruwan yana fita, yana fita, yana fita, kai wankanka. Amma in ruwan yana tsaye doguma a guri ɗaya, a guri ɗaya, to ba za ka yi wanka a ciki ba.
Bara yawan kan
Ko yana da tsafta.
Ko yana da tsafta ai saboda yana tsaye. Kar ka yi fitsari a ciki, kar ka yi wanka saboda yana tsaye. Amma in an sa mai pipe da yana fita, yana fita, wani na shigowa, yana fita, wani na shigowa, shikenan lafiya lau sai ka yi, saboda ya zamanto kaman alma'ul jari, ruwan da yake gudana. Muna tare? Yawwa. To wannan shine manzo Allah. To a nan akwai wata ka'ida da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'id da'im alladhi la yajri thumma yagtasilu fihi. Ya kamata mu yi dabdin thumma yagtasil ne ko thumma yagtasila ko thumma yagtasilu, wanne ya kamata?
Daga ina?
Da wannan hadisin manzo Allah da ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'id da'im alladhi la yajri thumma yagtasilu ne ko thumma yagtasila ko thumma yagtasil?
Summa yagtasilu.
To akwai ka'ida ko mai alfiya ya kawo, mai Qatrun Nada sun kawo, shine idan na zo na ce maka la ta'kuli samaka, kar ka ci kifi, wata sharabal labana. La ta'kuli samaka, kar ka ci kifi, wata sharabul labana. La ta'kuli samaka, kar ka ci kifi, wata sharab allabana, wata sharabil labana kenan. To kowanne bisa canzawan wasalin ƙarshen ma'anar tana canzawa. Idan na ce maka la ta'kulis samaka, an gane ko, kar ka ci kifi, wata sharaba allabana na fataha, to ina maka nufin cewan kar ka ci kifi Bayan ka ci kifi, shi za ka iya cin kifi, shi ka ci kifi yanzu, ka ci ka sha nono yanzu. Ma'ana za ka iya cin kifin yanzu, an jima kuma sai ka sha nono. An gane? Ma'ana ina halatta maka duka biyu saboda na ce wata sharaba. Amma na zo na ce la ta'kulis samaka wata sharab, wata sharab, to wannan wata sharab din shi kuma yana gwada maka cewa duka biyu karka yi, karka yi wancan. An gane ko? Karka yi wancan, karka yi wannan. La ta'kulis samaka wata sharab allabana, kar ka yadda ka ci kifi kuma kar ka sha nono, duka biyu karka yi. Ka fahimta? In kuma na zo na ce la ta'kulis samaka wata sharabul labana, wannan wawun din anan ita kuma ta wawul abin nan isti'ina, wawul isti'inafi ne, isti'inafiya ce. Ma'ana kar ka ci kifi amma za ka iya shan nono.
La ta'kulu samaka wa tashrabu labana.
Wata sharabul labana, ma'ana kar ka ci kifi amma ka sha nono. La ta'kuli samaka wa tashrab al-labana, kar ka ci kifin kar ka sha nonon. La ta'kuli samaka wa tashrab al-labana, kar ka hada su amma ka ci kowanne daban-daban. To ku duba wannan hadisin sai ku gane wata ka'ida ce ya hau kansa. Mu je yanzu mu bar wannan, kawai ka'ida ce ta luga na shigo muku da ita. An gane? Wa an rajulin sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallam, an karɓo hadisin nan daga wani mutum da ya abokanci manzon Allah, ya zamo sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba a san waye shi ba. To sahabi in ba a san waye shi ba, wannan abun baya cutar da hadisi, saboda duk sabon manzon Allah adalai ne, ba sa yi wa annabi ƙarya. Amma da ba sahabi bane, to sai mun ji waye shi. An gane ko? To ƙala ya ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya hana an tagtasilal mar'atu, mace ta yi wanka bi fadlin rajuli, da sauran ruwan da mijinta ya yi wanka, awin rajuli, ko shi mutumin ya yi wanka bi fadlil mar'ati, da sauran da ruwan matansa ta rage ta yi wanka da shi, ya zo yi wanka. Wal yaghtarifa jami'an, gaba ɗaya su haɗu su yi wankan su biyu, suna kwasa, wannan yana nan yana ɗiba, wannan yana nan yana ɗiba. Amma wani irin wanka manzo Allah yake nufi anan? Wankan janaba. Muna tare? Manzo Allah yana nufin wankan janaba sallallahu alaihi wasallam. Shine manzo Allah yake cewa naha Rasulullahi, annabi ya hana an tagtasilal mar'atu, matan aure ta yi wanka bi fadlin rajuli, da sauran ruwan da mijinta ya yi wankan janaba da shi, awin rajuli, ko shi mijin ya yi wanka bi fadlil mar'ati, da sauran ruwan da matansa ta yi wankan janaba da shi. Wale ya gatarifa jami'an, haɗu su biyu su yi wankan. Yanzu kaga wannan al'ada ce mai kyau wanda manzo Allah yana koyarwa miji, zai ƙara za a ƙara danƙon soyayya tsakanin mace da namiji, su shiga su yi wankan tare. An gane? Akhrajahu Abu Dawud da wannan Sa'i wa isnaduhu sahihun. To hadisi na 10, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaghtasilu bi fadli Maimunata radiyallahu anha, akhrajahu Muslim. Manzo Allah ya kasance yaghtasilu, yana wanka bi fadli Maimunata, da sauran ruwan wankan matansa sai da tuna Maimuna radiyallahu anha. To wannan hadisin da na sama yaya?
Ɗaya ya kansilin ɗaya kenan.
A kai, an gane. Wali ashabi sunan, to ku kalla, wali ashabi sunan, ashabi sunan sun rawaito igtasala ba'du azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam fi jafnatin faja'a yaghtasilu minha. Wasu daga cikin matan manzo Allah, wata ta taba yin wanka a dan cikin wani dan ƙwarya haka, da ta yi wanka sai ta rage ruwa, faja'a yaghtasilu minha, manzo Allah sai yazo zai yi wanka da sauran ruwan da yake cikin wannan ƙwaryan. Faqala, sai ta ce wa manzo Allah, inni kuntu junuban ya rasulullahi, ni ina da janaba fa. Faqala, sai ya ce innal ma'a la yujnibu, ruwa baya zamantowa najasa. Wa sahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. To anan ku kalla wancan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum yayi wanka da sauran ruwan matansa. Hanin da manzon Allah yayi ba na hayu tahrim bane, ba hani ne na haramci ba, na hayu irshadin ne, yana shiryar da kai ne. Ina ma a ce kai da matanka ku haɗu ku yi wanka tare, ai zai fi zamowa soyayya. An gane? Amma ba yana cewa in ta rage ruwan haramun ne kar ka yi amfani da shi ba. A haka malamai suke, kun gane ko? Ba annabi yana korewa ba ne, a na hani ne na me, na irshadi. An gane ko? To a nan kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi wanka da sauran ruwan matansa, shi ya gwada maka wancan hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wani irin hani ne? Hani ne na irshadi. Dan da na hayu tarim ne, manzon Allah kuma ba zai zo ya yi da sauran ruwan wankan matansa ba.
Sai yasa kuma sai aka rawaito maka a wasu hadisan a gaba cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanka da shi da matansa a ƙwarya ɗaya. Wal yaghtarifa jami'an din, suna yin igtirafi, suna kamfata da shi da matansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tuhuru ina'i ahadikum, tsarkakan ƙwaryan ɗayanku, iza walaga fihi kalbu, idan kare yayi lallagi a cikin ƙwaryanka, ayya gasilahu sab'a marratin, mutum ya wanke wannan ƙwaryan su bakwai, ulahunna, wankewan farko, biturabi, yayi shi da ƙasa. Ma'ana kare ne ya zo ya sa yayi lallagi a cikin ƙwaryar da kake cin abinci ko a cikin wani kwano da kake cin abinci, manzo Allah ya ce to tuhuru ina'i ahadikum, tsarkin wannan kwanan da kare ya lallagi a ciki, ka wanke shi saba a marratin, so bakwai, amma ulahunna, wankewan farko, biturabi, ka sa ƙasa. Muna tare? Akhrajahu Muslim, Muslim ne ya fitar da wannan hadisin. Wa fi lafazin lahu, haka Muslim din ya kawo a wani lafazi nashi, falyuriqhu, ya kwararar da shi. An gane? Ma'ana abin da yake ciki da kare yayi lallagi sai ka kwararar da shi. Wali Turmuzi, Turmuzi ya ƙara ukhrahunna, na ƙarshen wankewan, ka yi wanki bakwai, amma na ƙarshe ka yi na shida, to na ƙarshe sai ka sa mi ƙasa. Au ulahunna, a wata riwaya shi ma ya ce kuma na farko. An gane? To muhalli shahid dai nan shine in zaka wanke so bakwai, ko wankewan farko ka sa ƙasa, ko kuma me wankewan ƙarshe ka sa ƙasa. An fahimta? Wa na bi Qatada radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fil hirrati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan kyanwa, mage, kuliya, duk sunanta ne ko me hukuncinta? Manzo Allah ya ce innaha laysat bi najasin, kuliya mage ba najasa ba ne. Inna ma hiya min at-tawafin alaikum, tana daga cikin dabbobin da suke kewayawa kanku, har ta zo ta hau jikinka ka bata abin da zaka ci kai. Manzo Allah ya ce ba najasa bace. Akhrajahu al-arba'a wa sahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Sannan daga sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, ya ce ja'a arabiyun, wani balaraban ƙauye ya zo, fa bala fi ta'ifatin min al-masjid, yayi fitsari a wani ɓangare daga cikin masallacin manzon Allah. Manzon Allah yana zaune da sabban sa cikin masallaci, balaraban ƙauyen yana zuwa kawai sai ya kwaba wandonsa, sai ya ja gefe, sai ya tsula fitsari a cikin masallaci. Fazajarahu nasu, mutane sai suka kama mai tsawa. Fanahahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya hana su. Falamma qada baulahu, bayan ya gama fitsarinsa, amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi zanubin min ma'in, manzo Allah sai ce a kawo ruwa guga ɗaya, fa uhriqa alaihi, sai aka kwarara ruwa guga ɗaya akan wajen fitsarin. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. To kaga meye hukuncin in mutum ya fitsari a masallaci? Kwarara ruwa kawai. Shi kaje da yaro yayi fitsari, shikenan sai a yi me? Sai a kwarara ruwa, shikenan an sa ruwa, shikenan ya kare. Wannan yana gwada irin rahama na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a wata riwaya sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da balaraban ya ce da ya ga abin da annabi ya mai ya ji daɗi, sai ya ce Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Allah ka ji kanani da manzo Allah, kar ka ji kan kowa tare da mu. Manzo Allah sai ya dariya ya ce laqad hajarta wasi'an, ka tara rahamar Allah tana da faɗi. An gane? To dai hukuncin kun ga yanzu ma'ana ko ma menene a nan kenan, ko a masallaci ko ba masallaci ba, gurin da kake sallah za ka yi ibada, sai ka ga najasa a gurin, in ka ga fitsari a gurin sai ka yi me? Sai ka kwarara ruwa. Amma ana maka maganar sai ka ga, amma yanzu kamar yadda muke sallolin juma'a, sai ka je za a yi sallar juma'a, wasu masallatan za ka gansu a bakin titi. Amma ka san adatan wasu sukan zo cikin dare kamar matasa ko wani abu su cire wandonsu su tsula fitsari a bakin titi. To sai ka zo washe gari za a yi sallah, to wannan abin sai ya ɗarsu maka, ai titi ana fitsari, ba ruwanka, ai baka ga lokacin da aka yi fitsarin ba. Dan haka wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, kawai kai sallanka. Hukuncin ka cewan ana fitsari uhu, kai an tsarkake maka. Amma in ka ga lokacin kuma da aka yi fitsarin ka gani da idanka, me hukunci?
Ka sa ruwa.
Sai ka sa ruwa. Amma baka gani ba, ba ruwanka. An gane? Kawai sai ka yi sallanka insha Allah.
Amma in ka ji alaman najasa shi kuma shi ma za ka sa ruwa misali.
Eh, inda najasa in akwai sallah sai ka shimfiɗa, shikenan sai ta danne maka. Ko busasshen kashi ne, in sallah ba zai penetrating ya hau kan shimfiɗan ka ba. Ko busasshen fitsari gashi ka gani ka san fitsari ne, in kana da shimfiɗa, shimfiɗa a kansa kai sallanka, ba laifi. In gane?
Wa an ibn Umara radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uhillat lana maitatani, mu musulmai Allah ya halatta mana mushe guda biyu. An gane? Ka san ayal Qur'ani Allah ya yi laki ya ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku mushe, waddamu da jini, wala mil khinziri da naman alade ko wa ma uhilla bi wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, har zuwa kan su wal munkhariqatu wal mawzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma illa ma zakaitum.
Mai waddamu wala ma uhilla li ghayri akala sabu illa kaytum wa ma dhubiha ala nusub.
To waɗannan Allah ya ce ya haramta mana mushe. To manzo Allah sai ya zo ya ce to gashi, ma'ana kaga hadisi zai zo ya yi takhsisin wasu mushe guda biyu da aka halatta mana. Musulmi ya halatta ya ci wasu mushe amma nau'i biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uhillat lana, an halatta mana mu musulmai maitata ni mushe guda biyu. Kai wada mani, an halatta mana wasu dangin jini guda biyu, su ma za mu iya ci. Fa ammal maitatani, amma mushe biyu da aka halatta mana, faljaradu fara, wal hutu da kifi. Da fara da kifi, in ka ga fari yanzu sun ɗibo, yanzu farin da ake zuwa ana sayarwa a Ulbayro, waye lokacin ina sarkin yankansu? Ba su da sarkin yanka, kawai ganin su kai sun je an fesa musu abu sun mutu, aka ɗebo su a mushen su aka kawo aka barbaɗe maka yaji, ga sanan har a supermarket zaka ga ana sayarwa.
Soya.
Aka soye su sai ka ci. Manzo Allah ya ce an halatta maka mushen fara ka ci. Wal hut, haka in ka ga mushen kifi, yanda ake damuna yanzu, kamar yanda aka gama ruwa yanzu, ruwan nan da aka gama yanzu, kana tafiya kawai sai ka ga wani guri, wani makwararar ruwa fu ya gangaro maka, sai ka ga kifi ya mutu, ɗauka ka karkaɗe ka je ka yi farfesun ka ka ci, ba komai, an halatta maka, ba sai ka yanka ba. An gane? Wa amma damani, amma jini biyu da aka halatta mana a musulunci, fattihalu huhu, an gane huhu, wal kabidu da hanta, waɗannan ai jini ne, to duka an halatta mana su. To amma ku lura nan, da jini da huhu da hanta, kar ka zo ka ce an halatta maka huhu da hanta, sai ka je ka nemo huhun alade ko hantan alade sai ka ci, sai ka ce ai musulunci ya ce halatta mana. To ai alade shi asalinsa haramun ne. An gane? Ma'ana huhun abin da aka halatta maka a musulunci, hantan abin da aka halatta maka, ba wanda aka haramta maka ba. Mafhum? To shine akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa fihi da'afun. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza waqa'a az-zubabu fi sharabi ahadikum falyaghmishu. Idan kuda ya fada a cikin ruwan shan ɗayanku ko shayin ɗayanku ko Coca-Cola ɗayanku ko fantan ɗayanku, an gane, ko Pure Heaven ɗin ɗayanku ko Five Alive ɗin ɗayanku, duka a sharabu, duk wani abin sha, idan kuda ya fada a cikin wani abin da zaka sha, manzo Allah ya ce falyagmisu, mutum ya nitsa kudan. Da kudan ya fada a ciki, manzo Allah sai ya ce to ka nitsa kudan, ka sa hannunka ka tura shi ciki sai ya nitse. An gane? Thumma liyanzi'hu, liyantazi'ahu ko liyanzi'ahu, sannan bayan ya nitsa kudan sai ka kuma ciro kudan sai ka cire shi. An gane? Sannan sai ka sha abinka. Manzo Allah ya ce me yasa hikiman haka? Sai ya ce fa inna fi ahadi janahaihi da'un, a ɗaya daga cikin fiffiken kudan da'un akwai cuta, wa fil akhari shifa'un, a ɗayan fiffiken na kudan kuma shifa'un akwai waraka. Muna tare?
Na'am.
Yawwa, to shine hikiman da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To amma da manzo Allah ya faɗa ya ce in ka zo yanzu misali ka haɗa shayi sai kuda ya faɗa a ciki, manzo Allah sai ya ce ka nitsa sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ka cire ka sha, ka wurgar sai ka sha. Wannan umarnin da manzo Allah ya bayar umarni ne na dole, yaqtadil wujub. Wannan la yaqtadil wujub. In ka ga dama ne, in ba za ka iya sha ba da ya fada a ciki, sai ka cire, ka nutsa kudan sai ka cire. Alal aqalli sai ka nemi wani almajiri, amma kar ka ce mai kuda ya fada, sai ka bashi ya sha, saboda ba zai cutar da shi ba, tunda manzo Allah ya faɗa ba zai cutar ba.
In kai ne a haddin za ka
Amma in kai ne ba za ka iya jura ba, kana jin kyama, shari'a ba ta ce dole sai ka sha ba. An gane? Amma kuma in kaga za ka iya sha ba laifi. Wata rana bana mancewa ina secondary school, na dawo ina daga shayi malam, na hada shi da kauri, Allah Allah ciki na ba komai, kawai na ga kuda, na dulmiye shi, na cire shi, na wurgar da shi, na sha abu. An gane? To irin wannan zai annabi ya ba da dama, amma in ba za ka iya ba, ba a ce dole sai ka yi ba. An gane? Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya fitar da wannan hadisin wa Abu Dawud, wa zada Abu Dawud har ya kara ma wa innahu yattaqi bi janahihi alladhi fihi da, domin kuda in yazo zai fada, yana fadawa ne da fiffiken da yake da cuta. Kaji tsinanni. Babu shakka akwai littafi na Abdul Ghani Nabulusi ko Lum'atul Anwar ne nake tsammanin ko wani abu makamancin haka, wanda a cikin littafin ya kawo abubuwa 100 'yan aljanna, abubuwa 100 'yan wuta. Daga cikin abubuwa 100 'yan wuta akwai kuda. Kuda ma halittan wuta ne. Nace no wonder.
Za a dame su da shi.
In za a dame yan wuta da shi, to shi ma yana cikin jahannama. Allah ya tsare mu, barka annabi alaihi salatu wassalam. Hadisi na ƙarshe a wannan babi, wa an Abi Waqidil Laisi radiyallahu anhu qala, yace qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ma qudi aminal bahimati, abinda duk ka yanko shi minal bahimati daga jikin wata dabba, wa hiya hayyatun, kuma alhali dabban tana raye, fa huwa mayyitun, to wannan abin ya zama mushi. An gane? Kawai yanzu ka je ka samu saniya, tana da ranta, kawai ka yanke jelanta, tana ta ihu, kawai ka yanke mata jela, ka ce Allah ban sha'awa, barin zo in gasa in ci. Tana da rai bayan ba yanka ta ba, to jelan da ka yanke din mushe. An gane? Ko ka samu rago, ya ka ce a cire min kafansa mu je a yi min ganda misali, kaga ka yanke kafar ragon na da rai, to wannan abin ya zama mushi, in ji manzo Allah. Ma qudi min al bayyimati, an gane? Wa hiya hayyatun fa huwa mayyitun. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmizi wa hassanahu. Tirmizi ya ce hadisin hasani ne, wal lafazu lahu, lafazin ma nasa ne. Alhamdulillah, mun gama da wannan babin a cikin littafin.
Ma'ana alkabidu.
Alkabidu hanta mana.
Oh, hanta.
Eh, alkabidu hanta, insha Allah. To ku buɗe littafin Adari a gurguje saboda dare yayi, saboda dare yayi, mu gani me za mu iya yi a cikinsa. An buɗe. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa man wala. Wanda suke bin mu online, ku yi haƙuri, waɗansu kila su ji abin na musu nauyi, karatun ne yanayin sa ya zo a haka, dole sai ana yi ana ɗan surfawa a guje. Muna tare. Wannan littafi na wannan babban bawan Allah wanda saghirun fil hajmi lakin azimal fa'ida, ƙaramin littafi amma fa'idar sana da yawa, kuma Allah ya sa mai albarka, na Abu Zaid Abdurrahman bin Muhammad al-Akhdari, wanda an ce Akhdari kowa ya sani, a Hausa muna cewa Ahalari ko. To zaka gan shi kaman ƙaramin littafi amma babba ne. Wata rana waye ne yake ba mu labarin nan, ya ce ya je ya ga Maulana Shitar Usman Bauchi yana zaune, sai ya ga ya sa an ɗauko mai Ahalari ya buɗe yana ta kallo, yana ta karantawa. Shitar Usman Bauchi yana karanta Ahalari. So kun san me yasa? Ka'idar karatu yanzu, inda za ka ɗauko karatun da aka maka a primary school yanzu ka zo kana karantawa yanzu, to sai ka ga fahimtar da za ka samu da abin da za ka gano a cikin karatun ya sha bamban da lokacin da kake primary. Haka yanzu za ka ɗauko karatunka na secondary yanzu ka karanta, kana ƙara girma, ƙwaƙwalwarka tana ƙara buɗuwa, ma'anoni sababbi suna zuwa maka, Allah yana ƙara haskaka zuciyanka. An gane? Da haka za a gani littafi kamar ƙarami amma ba ƙarami ba ne. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ce alhamdulillahi rabbil alamina, godiya ta tabbata wa Allah, wassalatu wassalamu, salati da amincin Allah su tabbata ala sayyidina Muhammadin, a bisa shugaban mu annabi Muhammadu, khatamin nabiyina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa, wa imamil mursalin, shugaban mursalai. Awwalu ma yajibu alal mukallafi, farkon abin da ya wajaba alal mukallafi akan musulmi baligi mai hankali, abin da ya wajaba a kansa, tashihu imanihi, farko kenan inganta imani, tauhidi malam, ka inganta tauhidinka. Thumma ma'arifatu, sannan musulmi ya san, shi wannan baligin ya san ma yuslihu bihi fardu ainihi, abin da zai gyara farilla na ainihinsa da shi, fardu ainin. An gane? Muna da fardu ainin da me?
Fardu kifaya.
Fardu kifaya. To fardu ainin wajibi ne, an gane ko? Yanzu misali kamar sallan azhar da sallan asuba, wannan fardu me?
Ai.
Fardu ainin ne, fardu ainin ne. Salloli biyar ɗin nan dukan su fardu ainin ne. Muna tare? Amma sallan jana'iza fardu kifaya ne, in ka samu wani ya maka shikenan ya isar maka.
Kifaya.
To wajibi ne, wajibi ne kamar salatul istisqa, in wasu sun yi sun wadatar maka. Ka gane? To irin waɗannan idan ya zama na misali ka fahimci haka, Wajibi ne ka san abin da za ka san, gyaran sallah, gyaran azumi, gyaran zakka, gyaran hajji, wannan dole ne. An gane ko? Fardu ainihi. Sai ya ce maka ka ahkamis salati, kamar hukunce hukuncen sallah, wa ɗaharati, da hukunce hukuncen tsarki, wa siyami, da azumi. Wa yajibu alaihi, ya zama wajibi alaihi akan wa? Al-mukallaf, akan mukallafi, an yi hafiza ala hududillahi, ya kiyaye dokokin Allah, wa ya kifa, ya dinga tsayuwa inda amrihi, a yanda Allah ya umarce shi, wa nahyihi, da yanda Allah ya hane shi, yace ya tsaya to ya tsaya. Sannan wa ya tuba ila Allah, ya dinga yawan tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, qabla an yaskhata alaihi, tun kafin Allah ya fushi da shi. Allah ya tsare mu da fushinsa. Wa shuruɗut taubati, sharuɗan tuba na ɗaya, annadamu alama fata, ka dinga yin nadama a bisa laifin da ka aikata ya shige. Kai ta nadama kullum, ka dinga nadama. An gane? Yawwa. Wanniyatu Allah ya'uda ila zambin. An gane? Sannan kuma ka yi niyyan Allah ya uda, shi mukallafi ya yi niyyan ba zai ƙara komawa ya aikata ila zambin, wannan laifin da ya yi a baya ba, fi ma baqiya alaihi min umrihi, cikin abin da ya saura na rayuwansa. An gane? Wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha, sannan lokacin da yake saban ya bar saban a lokacin, immediately kana cikin saban ka yanke ka bari. Sannan ka yi nadama, sannan ka yi alkawarin ba za ka ƙara aikatawa ba. Ko da shaidan ya rinjaye ka ka ƙara aikatawa, amma dai niyyar ka ɗin nan na farko tana nan cin ba ka ƙara aikatawa ba. In shaidan ya rinjaye ka, ya zama ɗan iska ya rinjaye ka, tuna kana da Ubangiji, sai ka ƙara komawa ka ƙara tuba. In zai sa ka ka faɗa a laifi so 1000, ka koma gurin Allah so 1000, shi kuma Allah zai yafe maka. An gane? To amma dai kar ka dinga sawa a ranka cewa zan yi Allah ya yafe min, zan yi, ba a yi wa Allah wannan gangancin. Wani yato Allah ya uda ila dhanbin fima baqiya alayhi min umrihi, wa ay yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha, ya bar aikata saban a lokacin da yake yi, in kana mutalabbisan biya, in ya kasance yana cikin saban tsamo tsamo. Wala yahillu lahu, bi halatta wa musulmi baligi mukallafi ba, an yi akhirat taubata, ya ce zai jinkirta tuba. An gane? Wala ya kula, kar ya yadda ya ce hatta ya hadini Allah, mu muna nan har sai Allah ya shirye mu. Faɗin haka fa innahu min alamati shaqa'i, wannan yana daga cikin alama na taɓewa, yana cikin alama na rashin rabo, wal khizlani, da taɓewa, wa damsil basirati, da toshewan basira. Wa yajibu alaihi, wajibi ne akan baligi mukallafi, hibzu lisanihi, ya kiyaye harcensa, min alfahasha'i, daga zantuttukan banza, zantuttukan batsa, maganganun mata, zagi, abubuwa duka, wajibi ne ya kiyaye harcensa. Wal munkari, da mummunan abin ki, wal kalamil qabihi, da mummunan magana. Wa aimani dalaki, musulmi ya kiyaye harcensa daga rantsuwan shika. Kun san meye rantsuwan shika? Mutum ne yana da mata, an ce aimanu dalak, mutum ne yana da mata, sai ya zo ya ce mata, wallahi in kin fita kin saku, in kika fita daga gidan nan yau to ki tabbatar na sake ki, kin saku. An gane? To wannan shi ake kira da aimanu dalaki. Ko kuma ya ce mata, yau in na ci girkin da kika dafa to ki tabbatar ke sakakkiya ce yau. An gane? To wannan shi suke kira da aimanu talaq. To malamai sai suka rabu gida biyu. Jumhurin malamai sai suka ce idan ka gaya wa matanka cewa in kin yi kaza kin saku, kuma ta aikata wannan abin, to ta saku. Fau fau fau.
Malam, to.
Wasu daga cikin malamai, ina zuwa, wasu daga cikin malamai sai suka ce a'a, a duba niyya. Shin lokacin da kace in ta fita ta saku, sai ta fitan, niyyar ka dama barazana kake mata, ko kuma niyyar ka dama da gaske in ta fita ta saku din ne? In barazana ne, sai suka ce bata saku ba, za ka yi kafara. An gane? Suka ce bata saku ba, za ka yi kafara. In kuma niyyan ka dama ta saku din ne, to in ta fita din kuma ta saku.
Inda ya rantse.
In dai ya rantse, shine ayi dalaki din ai. An gane? Wannan faɗin da kai cewa in ta fita ta saku yana muhallin rantsuwa ne. Shine malamai suka saba gida biyu, cewa in ta fita din meye niyanka? In niyyarka dama da gaske in ta fita ta saku ne, to ta saku. In kuma niyyanka barazana kake mata, sai suka ce za ka yi kafara. Amma wannan ra'ayi ne marjuhi, wanda suke kan ra'ayin suka fi tafiya a kai kamar su Malam Ibnu Taymiyya da almajiransa. An gane ko? To amma ra'ayi ne marjuhi. Amma ra'ayin jumhur a duk hali biyun, kawai ka gaya wa matanka in kin yi kaza kin saku, ko in na yi kaza kin saku, sai ka yi abun ko ita ta yi abin da kace kar ta yi din, to ta saku. Shi ake kira da aimanu talaq. Kafaran aimanu talaq ga wanda ya ɗauki wancan ra'ayin malamai cewan in ta fita ba ta saku ba, in ba niyyarsa ta saku din bane, kafaran shine azumi 10 ko azumin kwana 3, azumi 10, astaghfirullah, ciyar da miskinai 10, Ko azumin kwana 3. Muna tare? Me tambayan kan Bashir?
Malam, kamar wanda ya ce wa matansa, in dai kika fita a ƙofar nan, ga dai ƙofar, in kika fita to kin saku, sai ta fita ta windo.
Eh, to ai ƙofa ne. Ai ƙofa ne, ya faɗi, ya ayyana. Ya ayyana, ka gani?
Sai ta fita wani wuri daban.
Bata saku ba.
Amma dai ta fita daga gidan.
A to ai ya ce in kika fita ta ƙofa. Ka gani, shari'a tana tafiya da komai bisa tsari ne. Ka fahimta? To wannan shine, to wannan shi ake kira da aimanu dalak, ka ce wa matanka in kin yi kaza kin saku, ko in na yi kaza kin saku. To wannan abin wa yajibu musulmi ya kiyaye harcensa. Sai yasa wasu daga cikin malaman Malikiya, kusan jumhurin malamai da malaman Malikiya sun tafi akan cewa wannan abin wajibi ne in mutum ya kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce aimanu talaq, ya ce talaqul fusaqi, shika ne na fasikai, wanda zai ce wa matansa in kin yi kaza kin saku, manzo Allah ya ce fasiki ne, shikan fasiki ne. An gane? Sannan kuma ya wajaba akan mukallafi kar yayi intiharul musulmi, kyaran musulmi, ka kyari musulmi, an gane? Wa ihanatihi, da walakanta musulmi, kar ka yadda ka yi haka, haramun ne. Wa sabbihi, da zagin musulmi, wa takhwifihi, da tsoratar da shi, fi ghairi haqqin shar'iyyin, ba tare da wani haƙƙi na shari'a ba. Muna tare? Wa yajibu alaihi, ya wajaba akan mukallafi, hifzu basarihi, ya kiyaye ganinsa, anin nazari ila harami, kar ya dinga kallon haramun. An gane? Wala yahillu lahu, bai halatta wa musulmi baligi mukallafi ba, an yanzura ila musulmin, ya dinga kallon dan uwansa musulmi, bi nazaratin tuzihi, da kallo wanda za ta cutar da shi, illa an ya kuna fasikan, sai dai in wanda zaka kalle shi din ya zamanto fasiki ne, to fa yajibu hijranuhu, wajibi ne ka kaurace masa. Muna tare? Wa yajibu alaihi, ya zama wajibi akan musulmi, hibzu jami'i jawarihi, ya kiyaye dukkan gabansa mastada, saboda komai da ka gani ranan kiyama ma Allah ya faɗa ba bakinka ba ne zai yi magana, gabanka ne ko? Al-yawma tukallimuna aydihim, ko al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu alayhi wa tashhadu arjuluhum bima kanu yasubun. To ka gani, kafanka ne da hannunka za su yi magana, da ka sai a kiyaye. Allah ya tsare mu. Jawarihi mastada'a, gwargwadon ikonsa. Wa an yuhibba lillahi, in zaka so mutum ka so shi dan Allah. Wa yubghida lahu, in zaka ki mutum ma ka ki shi saboda Allah. Wa yarda lahu, in zaka yarda da mutum ka yarda da shi da Allah. Wa yaghdaba, an gane, wa yughdiba lahu, an gane, ya fusatar saboda Allah kenan. Wa yaghdaba lahu, kuma yayi fushi saboda Allah. Wa ya'muru bil ma'rufi, mutum musulmi ya dinga umarni da aiki kyakkyawa. Wa yanha anil munkar, ya dinga hani da mummunan aiki. Wa yarumu alaihi, ya haramta wa musulmi baligi alkazibu, yin ƙarya, wal gibatu, da yin munafunci, mutum ya tashi ka dinga maganansa bayan bayina. Wan namimatu, da annamimanci, kai ne ka tashi ka je gurin wannan, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, shi ake kira da annamimanci. Wal kibru, da girman kai, Allah ya tsare mu. Wal ujubu, da jiji da kai, aini ɗin nan babban mutum ne. War riya'u, da yin aikin da kake so mutane su gani su ce kai wane yayi kaza. Wasu ma'atu, kuma da yin aikin da kake so mutane su ji su dinga jin kai wane yayi kaza. Ka gane? Riya'u aikin da zaka yi dan a gani, sum'a aikin da zaka yi dan a ji a yabe ka, duka haramun ne. Wal hasadu, haka hasada, la ilaha illallah, Allah ya tsare mu. Wal bughdu, da keta, wa ru'yatul fadli ala al ghairi, da ganin fifiko akan wani, wannan ma haramun ne. Wal hamzu wal lamzu, wanda aka ce mana da kifce da ya fice ko, to in an ce alhamzu shine kuna kallo kamar mutum muna zaune da kai, wani a ce wani ne a nan gefe na, sai in dinga maka haka ishara, ina yi da hannu haka da ka, ina dan nunawa, ka gane, ina sai ya juyo ya kalle mu, sai mu yi fiska, sai mu yi dariya kamar ba da shi muke yi ba. Hamzu kenan, an gane? Wallamzu, da maganganu na batsa a kansa, maganganu na ɓaci a kansa, su ake kira alhamzu wallamzu. Suna kuma iya akastuwa, suna iya ɗaukan ma'ana na ɗaya. Wailul likulli humazatin lumaza, shine alhamzu wallamzu din. Azaba ta tabbata likulli humazatin, duk masu yin gulman mutane, lumazatin, masu cin naman mutane, suna maganganun banza a kansu, shine, an gane? Wal abasu, da wasa, al abasu wasan banza, ko wasan caca, ko wasan kaza, ko irin wasan banza a tsakanin ku, duk an hana, haramun ne. Wasu khuriyatu, da haka ka dinga yi wa mutane ba'a, kana musu izgili. Wazzina, da yin zina, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Wan nazaru ila al ajnabiyyati, da kallon ajnabiyya. Ka san wasu sai suka ce wai kallon ajnabiyya kallon baƙuwa. La, Akwai wacce take yar uwanka ce amma ajnabiyar ka ce, in akwai aure a tsakaninku. An gane? Ta shigo kawai da babanka da babanta uwa ɗaya uba ɗaya, akwai aure a tsakaninku ko babu? Kawai tana zuwa sai ka kura mata ido, kai wance ajnabiyar ka ce, an gane? To wannan haramun ne. Wattala zuzubi kalamiha, da jin daɗin zancenta, tana magana sai ka dinga jin daɗi, kawai ka tashi, a'a ina kiciya, lafiya kalau wallahi kwana. To ina yan masu kiran budurwa ya kira ta awa 2 suna waya, kai yau muryan kiyamun daɗi, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. An gane? To shi ba wannan wattala zuzubi kalami ya kenan, an gane? Kuma an-nazar ila al-ajnabiyyati ɗin nan, ka gane, manzo Allah ya ga hadisin Sayyidina Ali ko ya ce in kai kallo ɗaya kallo ɗaya naka ne, amma na biyu ba naka ba ne. Da haka wani da ya zauna ya kalli wata tana zuwa, aka ce in ka kalli na biyu, ka kalle ta so biyu ka kalla haramun, ya ce to bari in yi ɗaya kwakwara. Allah ya tsare mu. Da haka ya kura ido kuri sai da ta shige, an gane? To wannan haramun ne wallahi, haramun ne. Ya zo mace ta ji masha Allah da, an gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'aina ne ta ziniya ne, ido suna zina. Manzo Allah ya ce wa zinahu man nazaru, zinan ido shine kallo. Da haka sai a dan kiyaye, an gane? In ma za a dan yi din da ya dan yi dan sharp sharp, kar a, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Wa talazzuzu bi kalamiha, haka jin daɗin zancenta. Wa aklu amwalin nasi, da cin dukiyar mutane bi gairi ɗibi nafsin, ba tare da daɗin rai ba, ba su yadda ba amma ka ci dole he ka ci. Kun ga masu yin irin wannan, Allah ya kiyaye. Wal aklu bi shafa'ati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da ci da ceto, an gane ko? Akwai ci da ceto. Me ake nufi al aklu bi shafa'ati, ci da ceto? Kamar yanzu ka je wasu yan uwanmu masu aiki a fada, hasko ni sosai da Allah. Wasu yan uwanmu masu aiki a fada, in an je zaka ga yadda suke yin irin waɗannan abubuwan ci da ceto. Waɗannan abubuwan haramun ne, kar a dinga ci da ceto, an gane ko? Shine al'aklu bi shafa'ati, ci da ceto. Mutum ya zo ya ce maka yana cikin kaza, sai ka ce masa to ai ba damuwa, bari ni zan je in warware wannan matsalan, amma ka kawo wani abu. Kuskure ne, an gane? Au biddini, ko ci da addini. Ci da addini haramun ne. Masu zuwa suna zuwa ga sun tafi sun shiga Abuja, alhamdulillah, a yau na aini ne sharuwa ne. Bahaushe ne ya tashi a garin Kano sitek, ko ya tashi a garin Maiduguri ko Bauchi, sai ga ya shiga Abuja kawai ya je ya zauna, ya dan iya larabci, ce ai wannan daga Maroko yake, ce wa kamata alamun anna kaza kaza, gashi kana ganin sa baki, ka san dan Maiduguri ne ko dan kaza ne. Wannan ci da addini ne, haramun ne, wallahi haramun ne, mutane su kiyaye wallahi.
Yana ƙaryar nasaba da annabi.
Yana ƙaryar nasaba da annabi. Yana fita abin da aka bashi aljihu ga ce zo mu kasa mu raba, mutumi na nawa ne, kuskure ne, an gane? Haka kuma zaka samu wasu ɓangaren su ma masu zuwa, a za mu gina masallatai, za mu gina islamiyyu, a ba mu mu gina masallatai, sai su gina masallaci, an gane ko? To don haka suke irin waɗannan masu ci da addini din, kullum an wura spika, alhamdulillah, to taimakon masallaci, ko a ɗakin sai sallah da matansa sai juyo ya ce ka taimakon masallaci, Allah la yajus, an gane? To al'aklu biddini, Allah ya tsare mu, Allah ya gyara mu. Wa ta'khiru salati an awqatiha, da jinkirta sallah a batta ba akan lokacin ta ba, kai sallah lokaci kana zaune kana mi, kuskure ne, haramun ne babba. Wala yahillu lahu, bi halatta wa musulmi baligi ba suhbatu fasiki, ya yi abokantaka da fasiki. Wala mujalasatahu, bi halatta wa musulmi ka zauna da fasiki ba, li ghairi daruratin, ba tare da wani larura ba, ka zauna da fasiki haramun ne. Ku fahimci wannan da kyau. In ba misali wajen wani aiki ne ya haɗa ku ba yanda za ka yi ba, ko wani asibiti ko wani abu dai, amma haka kawai ya zama na abokin hiranka. Kamar yadda ake ba da wani kissa ne, wani bawan Allah, wata kissa mai ban mamaki. Illan aboki fasiki kenan, an gane? Kuma da illan hassada, da illan sharri, da illan rashin haƙuri. Shi sai zo ya samu cacan baki da matansa, suka samu faɗa da shi da matansa. Da suka samu cacan baki da matansa, kawai ya mangare ta, yana mangare ta sai ta faɗi ta mutu. Sai ya shiga damuwa, ya shiga damuwa cikin kunci, ya mangara matansa ta mutu. Sai ya ɗau waya bi awwali ranna, sai ya kira abokinsa fasiki wanda suke haɗuwa a gidan giya da gidan rawa da gidan mai. Ce wallahi kaji kaji kaji, gashi na bige matana yanzu ta mutu, ya zan yi? To da yake aboki fasiki ne, sai ya ce masa, ka san me za ka yi? Ka yi ƙoƙari ka je ka nemo wani saurayi Sai ka ce masa ya shigo, zai maka wani gyara ya taimake ka. In ya shigo sai ka bige shi, shi ma sai ya mutu. In ya mutu sai ka haɗa gawansu su biyu. In 'yan sanda sun zo sai ka ce ka tarar da shi ne yana zina da matanka, sai ka kashe shi.
La.
Ka ga laifi akan laifi ko?
Laifi akan laifi.
Kawai sai ya yadda kuma sai ya aikata. Da aka wani saurayi ya zo shiga, sai ya kira shi, kai zo da Allah ka taimake ni. Yana zuwa ya shigo kawai ya mangare shi, sai ya kashe shi. 'Yan sanda suka zo, kayya kayya, ya ce ya na same shi ne yana zina da matana. Da aka binciki wannan saurayin, aka bincike shi can 'yan sanda kawai shi abokinsa da ya bashi wannan shawaran, ya bashi gurgun shawaran, dan ka gane ramin mugunta bata da kyau, ka gina daidai kai. Kawai sai ya ji kiran waya. Hello, ya ce mai hello, muna kiran ka ne daga ofishin 'yan sanda. To me ya faru? Akwai ɗanka muka tarar yanzu ya je yana zina da matan wani kuma an kashe shi.
La.
Right? To wannan shine in zaka tona ramin mugunta ka tona daidai kai. Shi da ya bashi shawaran sai ya mangara ɗansa.
Nuni ma azzalimi gaba ɗaya.
An gane? To da haka Allah ya tsare mu. Me ya jawo wannan? Suhubatu fasikin, abokantaka da fasiki. Da bai abokantaka da fasiki ba, yayi abokantaka da nagari, da zai bashi shawaran Allah, shawara nagari. Muna tare? Shine wala mujalasatuhu li ghairi daruratin. Fasiki kar ka zauna da shi in babu larura. Muna tare? Shine zaka samu suke cewa man jalasa janasa. In ka zauna a kusa da wani to sai ka zamanto ka ɗibi irin halinsa. An gane ko? Manzo Allah yana faɗa ka ciman ciwon kanafi iri ne ko kamar mai ziga zigi ne. In ka je ka tarar da manzo Allah yake faɗa a hadisi, ka je ka tarar da mutum yana ziga zigi a makera, yana hura wuta, wutan warinta yana tashi. Manzo Allah ya ce to in zaka fito sai in ma dai kaga ka kona riganka, in ma ka fito kaga kana jin kana warin wuta. An gane? Har kuma manzo Allah ya ce zama da mai turare, in ma ka fito ya shafa ma turare, in ma ka fito dole a ji kana kanshi. To abokanka su zamanto su ne turare. Wuta, ruwa asalinsa ruwa, asalin ruwa sanyi ne, ba zafi a cikinsa. Amma da ya makwabci wuta suka zauna da wuta, to an jima abin da wuta zai yi ruwan shi ma zai yi. In wuta zai ɗaye ma fata ne, in ya makwabci wuta na wasu awanni ana watsa maka shi ma sai ya ɗaye maka fata, ya maka irin abin da wuta za ta maka. An gane? Li ghairi daruratin. To ballantana yanzu ku zamanto abokanku kullum, ko da a cikin abokanku ne su zamanto ɗaliban ilimi masu ƙoƙarin karatu, masu ƙoƙarin karantarwa. Iqra'u iqra'u, ku yi ta karatu kawai hatta yanqati an nafas. Muna tare? Wala yatlubu ridal makhluqina, kar musulmi ya dinga neman yardan halittun Allah. Ka bar neman yardan Allah bi saqdil khaliqi, ta hanyar da sai ka fusatar da Allah dan ka yardar da wani. An gane ko? Qala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu ay yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzon Allah su suka fi cancanta ka yardar da su in ku mu'mine ne, ku yardar da su. Wa qala alayhi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la da'ata li makhluqin, babu biyayya ga wani abin halitta fi ma'asiyatil khaliqi, cikin sabawa Allah. Zaka sabawa Allah in kai mai biyayya, to kar kai mai biyayya. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, bai kamata musulmi ya aikata wani aiki ba hatta ya alama hukumar lahi fihi, har sai ya san meye hukuncin Allah akan wannan aikin. Muna tare? Duk aikin da za a yi ya zamana ka san hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala akai. Wa yas'al ulama'a, kuma kullun ya dinga tambayan malamai. Wa yaqtadi, yayi koyi bil muttabi'ina, da malamai masu bin li sunnati nabiyyi, li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, masu bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai masu bin sunnar Manzon Allah, ba sunnar da suka kirkiro suka ce sunnar su ce suka ce sunnar annabi ba, malamai na gaskiya. An fahimta? Alladhina yadulluna ala da'atillahi, wanda suke nuna abi Allah. An gane? Wa yuhazziruna min ittiba'i shaytani, an gane, suna tsoratarwa akan bin shaidan. Wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisuna, kar ka yadda musulmi ya yaddar wa kansa abin da marasa raban duniya da lahira suka yaddar wa kansu. Alladhina da'at a'maruhum fi ghairi da'ati llahi, wanda ya zama na cewan a'maruhum, wato rayuwansu gaba ɗaya ta zamanto ta ƙare cikin rashin bin Allah. Fa ya hasaratahum wa ya tula bukaihim, waɗannan mutane inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tir da irin asaran da suka yi, tir da irin kukan da za su yi ranar kiyama. Nas'alullah an yuwaffiqana, muna roƙo Allah ya datar da mu littiba'i sunnati nabiyina, da bin sunnar annabi Muhammadu, wa shafi'ina, mai ceton mu, wa sayyidina, shugaban mu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana gwada maka masharabin mai ahalari, yana gwada maka as-sufi ne, masharabin sufi. An gane ko? To Allah ya datar da mu insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin.
Wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi miqdar al-azim. Za mu tsaya nan insha Allah, wani sati sai mu tashi faslun fi taharati da yardan Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.